Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba, ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Abin da yasa yau nake so in yi darasi akan yadda ake saka window a flash drive ko kuma yadda ake saka window akan memory, saboda na ga da yawa kamar a cikin wannan class muna da wannan matsalan. Sannan ku sani, a yanzu halin yanzu da muke yau muna ranar Asabar 18 ga watan 7 shekara ta 2026, yana tsara mana darussuka musamman akan wannan manhaja mai suna Jalili MDM Tool. Ma'ana Jalili MDM Tool software ce wadda muke sa tsammanin insha Allah idan dai komai ta daidai, software ce wadda za ta share mana hawaye. Sannan wani abin burgewa shine, kamar da na gaya muku, software ce ta ƴan uwanmu musulmi wanda sun kawo mana wani sauƙi. Duk da dai shi harkar software ba dibin addini ake ko wani abu, a'a, kamar mu a matsayin mu na musulmai dole ne abin ya zamanto mana abin farin ciki. Sannan kuma har yanzu wani abin burgewa shine za a buɗe rajista ɗinta musamman ga duk wanda yake so yi, musamman kamar ku da kuke cikin wannan class. Sannan ranar Monday wannan mai zuwa, insha Allahu, zan ɗora software ɗin. Bayan na saki software ɗin, sannan zan riƙa sakin karatu akan wannan software ɗin ɗaya bayan ɗaya, tun daga matakin farko har zuwa matakin ƙwarewa. Abin da ke so a yanzu, saboda na ga akwai waɗanda ba su iya formatting ɗin laptop ba, ma'ana flashing ta bakin wasu, zan nuna mana yadda zaka saka window a cikin flash drive naka. Na san da daman mu na akwai waɗanda ba su iya formatting laptop ba, wanda sai ka ɗauki laptop ka kai ma wani. A matsayin ka na mai flashing, bai kamata a ce sai ka ɗauki kwamfuta ka kai wani waje ba a ce a yi ma formatting, wanda wannan bai kamata ba. To a yau za mu yi maganin wannan matsalan, ko kuma in ce za mu fara yin maganin wannan matsalan, tunda dai bidiyo ɗaya ba zai ishe ka ka fahimta ba. Amma insha Allahu da kallon wannan bidiyon za ka samu kamar kashi 70 cikin 100, sauran 30 ɗin sai in ce insha Allah kai da kanka ma za ka fahimta. Kawai dai abin nake so ku shirya ranar Monday in ran Allah ya nuna muna ƙarfe 8 na safe, akwai labari kusan in ce akan wannan tool ɗin. Dan saboda yake ina yin bidiyo musamman akan shi wannan tool ɗin, saboda na yi son a yanda na aji tool ɗin, ya so sai in aje bidiyo ɗin tool yadda kaga kai tsaye in ya so ga tool ɗin, ga kuma yadda za ka yi. A yanda kuma ka samu wannan bidiyo ɗin, to da Allah ka tsaya ka natsu ka kalli bidiyon. Duk wani abu da ya kamata a ce na yi bayani a ciki, daidai gwargwado dai zan yi bayani in aji, ko kuma in ce ina cikin bayanin ma zan aji. Don haka gadan gadan ba tare ɓata lokaci ba, na ga lokaci na ɗaga mana hannu, bari mu shiga cikin bidiyon yadda ake saka ita Windows akan memory card ko kuma akan shi flash drive. Amma ka sani, duk window ɗin da zaka aje akan memory card, to yana da kyau ka tabbatar da wannan memory card ɗin iya window zaka saka mai. Kada ka yi tunanin bayan ka saka window wai zaka samu hotuna ko bidiyo, ba fa zaka taɓa samun su ba, iya window kawai zaka gani. To misali kamar haka, za mu je gadan-gadan, za mu je a cikin me ake cewa, za mu je a cikin software namu. Idan muka danna this PC, sai mu zo mu danna data 1. Bayan mun danna data 1, to ni inda nake aji kaman su kayayyaki na ne na aiki. Da haka zan dawo gadan-gadan, sai in ce to yanzu ina neman inda na aje kayan aiki na. Bari in duba in ga ko akwai nan. Nan me nake nema? Abin da nake nema shine Rufus. Rufus gashi nan kamar haka. Da haka tunda wannan Rufus ɗin nake nema, zan dawo nan sai in ce copy. Amma idan ya zamanto baka son nawa, kai zaka je ka ɗauko, to duka ɗaya ne. Zaka iya zakkuwa a cikin browser ɗinka, sai ka buɗe browser ɗinka. Bayan ka buɗe browser, sai ka rubuta Rufus. To a yanda ka zo ka rubuta Rufus da kake gani shine wannan, zai buɗe ma kamar haka. Bayan Rufus ta buɗe kamar yadda kake gani kamar haka, zai buɗe ma wannan shafin. Yadda idan ya buɗe maka a nan, kamar yadda kake gani, akwai Rufus na Windows, akwai ga dai sunan. To zaka iya zakkuwa dai ka zaɓi ga dama, sai ka zo ka danna link ɗin da ga dama. Kana danna wannan link ɗin nan, yana tambayar ka shin a ina kake so ka aje. Bari in ce mishi aje mishi a desktop. Don haka zan zo in yi save. Bayan ka yi save, kaga Rufus ɗinka ya riga ya shigo. Bari mu koma kan Windows domin mu ga abin da ya faru. Idan na dawo nan, sai na rage, sai na ce to ina Rufus ɗina yake? Kaga gashi nan anan, ka gani ya riga ya zo. Idan kuma nawan ma kake so daɗa, duk dai abu ɗaya ne, ba da bambanci, sai dai bambancin nawa yana nan a cikin file nashi. Idan ka riga ka yi downloading nashi, misali zan kai a inda nake ajiyewa. Dama ni duk abin da nake extracting nakan aje shi a cikin flashing tool ne, saboda na riga na ba ita Windows exclusion wannan folder cewa to duk abin da ya zo nan kar ki ci shi a matsayin virus. Idan na zo nan na watsa shi a nan, to zan zo in yi extracting kamar haka. Bayan na zo nan, sai in ce to bari in yi extracting, sai in ce bari in yi extracting, sai in zo in ce okay.
To, a yanda na zo na ce okay, ga Rufus ina buɗe a nan, kaga da wannan Rufus, idan ka dubi nawa version 4.3 ne, su kuma wannan nasu version 4.15. To wannan duk dai abu ɗaya ne, ya rage naka, kai ka san wanda ya maka. Idan ka je online ka download su da sabon version, idan ka yi amfani da nawa, duk abu ɗaya ne, babu wani bambanci. To idan na zo nan na yi tagwayen caka, sai na zo na ce yes. To a yanda ka ce yes, Rufus yana ce maka, "Do you want to allow Rufus?" Nan yana ce maka, "Do you want to allow Rufus to check for application update online?" Kana iya ce mai eh in ka ga dama, saboda idan ka ce mai eh, zai riƙa caka ma update kamar yadda yana nan ne Rufus 4.3. To nan an riga an tsere ma wannan nawa din, wannan yana Rufus 4.15. To ruwanka ne, amma duk da kai duk abu ɗaya ne. Yanzu misali idan ka dawo nan, za ka ga nan ɓangaren nan babu komai a wannan wurin, ko ba haka ba? To a hannuna nan, ba tare ka gani ba, ina ɗauke da memory card da flash drive wanda zan soka shi a cikin kwamfuta na kamar haka. Mu kalli abin da faru a nan. A yanda na soka a nan, yana ce mini akwai memory card mai with giga mai 8 gig, ka gani? Sannan abin da zan sa mishi shine ISO, ko ba haka ba? To amma wani abu da nake so ka lura shi, a yanda ka soka a nan kawai babu wani abu da zaka taba a nan, kawai sai dai ka zo ka taba a yadda ce ma ready ɗin nan. Yanzu misali zan zo in taba select. Idan na taba select, bari in danna mai close haka, in sake buɗe wannan Rufus ɗin in ga me zai faru. To kamar yadda kake gani, zan dai ba mu Rufus 4.15 mai amfani da shi, domin na ga cewa kamar an saka mai sababbin abubuwa, shi kuma wancan nawa yana kan update. To ba zan iya bari yayi update ba, shi san faɗo a Rufus 4.15. Domin mu fahimci abin da ke nuhi, bari in yi cancel in sake koma. Ga dai Rufus 4.15. Idan na dawo a nan na danna, zan ba shi dama kamar haka. Za ka ɗan bar shi loading kamar yadda ke gani kamar haka. Abin da nake so, a yanda ya baka kamar nan, ba sai ka wahalar da kanka ba, kada ka taɓa komai a nan. Abin da za ka yi a nan, yadda ya baka komai nashi yana sete, kawai sai dai ka zo ka danna start kamar yadda ke ganin ga start a setin nan. To amma idan ka duba a nan, ko da ka buga Rufus ba za ta yi maka aiki ba sakamakon wani ɗan updating da suke yi. Saboda abin da sani ce ba za ta yi maka aiki ba shine, a nan ɓangaren start, a duk lokacin da ka ga yana rufe, to ba lalle ne a yanda ka danna ya maka wannan aikin ba. To saboda akwai hanyoyi da dama na saka window, idan wannan hanyar ba ta yi maka ba, bari nuna maka wata hanya ka ga wata hanyar da za ka bi, amma dukkan su kowace tana yi. Idan ka komo a cikin browser naka, za ka yi amfani da wanda muke kira da Ventoy, saboda wannan Ventoy ɗin shine ɓangaren saka window, wani abu da na fi so fiye da Rufus. Idan ka duba nan ga Ventoy kamar haka. Yadda muka ɗauko Rufus, shi ma haka za mu zo mu ɗauki Ventoy kamar haka, wanda za ka zo ka zaɓe shi, yana a nan kamar yadda yake gani. Don haka ni ina da shi, ba sai na halle ka ba ka je ka yi wani downloading ko kuma wani abu. Abin da za ka yi a nan shine, zan koma a cikin software ɗina in ce to ni a yanzu ba Rufus nake so ba, saboda Rufus na gwada muku shine saboda shine tsohon yayin da tsohon injiniyoyi na da suke amfani da shi shekaru da dama aru aru. To na nuna muku shine saboda na fi son duk abin da za mu yi mu ɗauko shi daga tushe, ka san yadda ake yi daga farko da kuma yadda ake yi a yanzu. Idan na dawo nan sai na ce ba Rufus ba kai, sai na ce Ventoy kamar haka, sai na zo na ce Ventoy. To ni yanzu dai ga tool ɗin nan kamar haka, shi ma zan ɗauke shi kamar yadda na ɗauki wancan tool na farko. A yanda kuma na ɗauka, zan zo in kai shi a inda nake extracting. Ina so mutum ya kula da kyau. Yawanci duk abin da na ɗauka ina kashi a flashing tool ɗina a nan a wannan folder, ba na extracting ɗin komai a ko'ina. To kaga dai ni wannan Ventoy ɗin kusan zan cewa duk wani formatting da nake yi da shi nake. Ka sani har da CMD ana amfani wajen burning ɗin flash drive ka saka mata ita window. To amma me a can na yi amfani da kalmar Rufus ne saboda na san cewa da yawan mu sun fi gane ma Rufus, alhalin Rufus baya da sabbin update. Shi sa na ce bari in biye muku in ce Rufus, amma ka sani Ventoy shine asalin lissafi. Idan ka da nan na ce extract, da haka extract. To yanzu zan je in nemi shi Ventoy ɗina, zan zo in danna nan search, sai in zo in nemi Ventoy ɗina a nan, sai in zo in click akan Ventoy, sai in zo in buɗe Ventoy ɗin kamar haka. Na cire flash drive. To a Ventoy ɗin in ka zo nan zaka ga dai kamar ka rikice.
Kamar Ventoy ɗin ba kala ɗaya ba. Idan na zo nan na ce Ventoy application, sai in zo, ba wannan nake nema ba, ina neman wannan mai Ventoy application mai 5.90 ɗin nan, sai in zo in danna OK. To za ka ga dai huskar ta buɗe kamar haka. Za ka ga huskar ba wata huska ba, kawai haka yake. To abin da za ka yi a nan shine sai ka zo, kusan zan cewa a yanayin yadda ya buɗe ma huskanta shine haka. Sai ka zo ka saka memory card ɗinka kamar haka. Idan ka saka memory card, za ka jira memory ɗinka ya detecting, ma'ana memory ɗinka ya hau. Ina ga ko wurin socket ɗina ne yake da cin ruwa. To kamar yadda kake gani dai gashi ya hau, amma saboda na san zaka iya zuwa wannan wurin kaga kamar ya rikitar da kai, ba wani abu rikica, bari in sake cire memory card ɗin mu gani. A yanda na cire, idan ka kula har yanzu USB flash drive ɗin ba ta sabka ba. Da haka abin da zan shine zan sake rufe application ɗin saboda ya min detecting ɗin abu na correct. Zan soka memory card ɗina a cikin kwamfuta ɗin. Bayan na soka memory card ɗina haka, zan sake koma in ce to ni yanzu ina neman shi wannan Ventoy ɗin saboda in ga cewa ya yanzu dai nan flash drive ɗina ba ta hau ba, saboda ina ga ko daga yanayin socket ɗin kwamfuta na ne ko kuma ne dai. Gashi yanzu dai ga flash drive ɗina ta hau a nan yau. To bayan ta hau, abin da zan yi a nan shine sai in je in ce to a yanzu ina son in buɗe wannan Rufus ɗin, ba Rufus ba, ina son in buɗe shi wannan Ventoy. Don haka zan zo in danna nan. A inda danna nan, zan taho in ce to yanzu Ventoy ɗin zan buɗe, sai in danna nan, sai in ce to Ventoy ɗina ya kamata ka buɗe. To a yadda kake gani ana ga flash drive ɗina ya riga ya kawo, dama na soka shi Ventoy. Yadda yake aiki, ya zamanto flash drive ɗinka tana ciki ko kuma memory ɗinka yana soke. Ka sani kuma a yanda ka zo ka yi installation ɗin Ventoy ɗin nan, duk abin da a cikin memory ka zai ɓace. Zan zo in danna install. A yanda ka danna install, to zai gargaɗin ka cewa fa data will be lost. Shi yasa nace ka tabbatar da cewa komai zai ɓace. Ya ce, "Please enter yes in the text box below to confirm that you indeed want to do a fresh install instead of upgrade." To ka dai san sauran. Idan ka zo za ka rubuta yes, ina so ka rubuta yes ɗin nan akan manyan rubutu ba ƙanana ba. Sai ka zo ka ce mishi OK. Ya tambaye ka cewa zai gogar da komai a cikin wannan memory. Yanzu lissafin status ɗin nan da kake gani, gashi nan yana ta goge dukkan wani abu da ke cikin wannan memory. Idan kana hoto ko kuma wani abu, to ka tabbatar da cewa waɗannan kayayyakin sun ta. Yanzu kana ganin ya ce, "Congratulations, Ventoy has been successfully installed to the device." To kaga cewa ya ce ya install. Me ya rage a gaba? Abin da ya rage maka a gaba a yanzu, sai ka rufe Ventoy, ka riga ka gama aiki da shi. Sai ka je kan kwamfutan ka, yanda ka san kana tura waƙa, yanda ka san kana saka waƙa, haka za ka je ka ɗauko shi. Yanzu idan muka duba flash drive ɗina ɗazu tana ja, amma yanzu kaga ta riga ta dawo Ventoy. Yanzu je in ɗauko Windows na ni da yake ina da ISO ɗin nan. Ma'ana abin da muke da ISO, ina da window wadda ita ISO ne, ga tana kana gani, ga sunan. Ina da tun daga Windows 7, Windows 8, Windows 10, Windows, ga sunan dai, Windows 11. To zan kwafo waɗannan window ɗin gabaki ɗayansu. Sai bayan na kwafo su, sai in zo in zuba waɗannan window ɗin a kan wannan Ventoy ɗin. Misali, idan na zo kaga ina da Ventoy guda biyu, to zan zuba su akan wannan Ventoy na farko ɗin, saboda wancan yana nan kamar reserving ne, irin mai aje ma shara. Zan zubo su a nan. Yanzu dai kaga duka window ɗin nan gabaki ɗayan su a haka zan zuba su a wannan wurin. Idan kana so ka samu shi wannan window ISO ɗin nan wanda ba sai ka amfani da CD ba, shi kuma za ka je ka buɗe browser ɗinka kamar haka. Misali, idan ka zo ka rubuta Windows 11, to ya danganta wanda za ka iya samu su a kamfanin Microsoft, wanda idan ka zo, ba nan ba, bari in ce Microsoft, ina neman Microsoft, ba Microsoft account ba. Account ɗina ne na Microsoft ya buɗe. To bari dai ga yadda zan yi. Zan zo in rubuta, saboda window ɗin tana min low, zan rubuta Windows 11 download. To a yanda dai ka rubuta haka, na san za ka ga shafi ya buɗe. Sai ka zo ka yi amfani da na Microsoft ɗin nan, wanda shi wannan na Microsoft duk abin da ka download a nan, to ka tabbatar da genuine ne. Idan ka ga ita wannan window ɗin 11 ba ta yawa, ka ga wurin download ɗin su nan. Idan kana so ka yi download, misali a nan inda an ce create installation media, yanzu nan sai ka zo ka yi download ISO, sai ka zo ka yi select Windows 11.
Sai ka zo ka yi confirm ana. Idan ba ita ma ba, akwai tsarin window a nan. Kaga muna da Windows 7, muna da Windows 8.1, muna da Windows 10, muna da Windows 11, ga sunan. To, na san cewa zaka ce ba ka ga wani window ba, amma na tabbata dai duk wani window da kake nan, in ma Windows 7 ne, a nan za ka samu ita wannan Windows 7. Idan ka zo ka danna Windows 7, to za ka ga ga sunan, sai wadda ranka ya maka za ka je ka ɗauko, tun daga Windows 7 Enterprise, Windows kaza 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 kaza, ga sunan duk kalar window ɗin da ta yi ma. Idan kuma ka ga ba ta yi maka ba, to kana da dai zaɓi ka je ka canza duk abin da ka bai maka ba, amma dai nan za ka ɗauko. Idan kuma ka nan ma bai ma ba, kana iya zuwa a shafin Get Into PC. Idan ka ga can ka fahimta, misali idan ka zo ka rubuta Get Into PC, to a nan a Get Into PC za ka samu softwares masu kyau da inganci. Da haka idan kana tambaya ko ƙarin bayani, sai kana ajiyewa. Sannan mu shirya ranar Monday ɗin nan mai zuwa, insha Allahu Rabbi, 20 ga wannan wata da muke na bakwai, akwai sababbin abubuwa. Kawai dai ka shirya.
Salihu ɗan ba ƙarya. Salihu.